أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana masu kallo da sauraron wannan shiri a wannan tasha mai albarka sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya azurta mu cikin ni'imarsa muka kuma dawowa a cikin wannan shiri wanda aka fara gabatarwa 'yan satuttuka da suka gabata, shiri na musamman domin mace musulma wanda aka yi mishi take da Musamman Domin Ki. Idan masu kallo ba su manta ba, shirin ya ɗauko tsari ne da zai riƙa ɗauko nusus na shari'a waɗanda suke magana akan mace, akan abin da ya shafi wasu hukunce-hukunce ko umarni ko kuma yadda za ta gudanar da rayuwarta ta yau da gobe. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana jagoranci a cikin wannan shiri baki ɗaya, ya kuma sanya mana albarka a cikin shi, ya sa mu faɗi abin da yake daidai mu amfana baki ɗaya. A yau insha Allahu ta'ala za mu shiga wani sabon nassi ne, hadithi daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake magana akan abin da ya shafi wani al'amari wanda yake muhimmi da ya kamata mace musulma ta kula da shi. Kuma wannan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faru ne ga matarsa na Aisha radiyallahu anha wa ardaha. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa cikin hadithin da Nana Aisha radiyallahu anha ta rawaito, ta ce: qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya Aisha, iyaki wa muhaqqarati dhunub aw iyaki wa muhaqqarati al-a'mal fa inna laha min Allah taliba. Hadithi da Ibn Majah da Imam Ahmad bin Hanbal suka fitar da shi, wanda Imam Nasiruddin al-Albani ya inganta shi da lafazin iyaki wa muhaqqaratil a'mal. Wannan hadisi da muka karanta yanzu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi wa matar shi na Aisha gargaɗi, yana jan kunnanta akan cewa: ya Aisha, ya ke matata Aisha, iyaki wa muhaqqaratil a'mal, a hirɗinki ki yi taka tsantsan da ayyuka waɗanda suke a zahiri mutane sukan raina su, sukan ɗauke su ba wasu al'amura ba ne ba masu girma, ƙananun laifuka ko ƙananun zunubai wanda ake ganin idan an aikata su ai ɗan ƙarami ne ba mai girma ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jan kunnen na Aisha da sauran matayen muminai don mai koyi da ita, tun da yake dama mata Annabi sallallahu alaihi wasallama ababen koyi ne a gare mu. Da haka sai Annabi ya ja hankalin Nana Aisha ya gargaɗe ta da aikata irin waɗannan laifuka waɗanda su ne sagha'iruz zunub, saboda galibi mutane sukan raina sha'aninsu, sukan ɗauke su ba komai ba, amma kuma me masu wani tasiri ne a cikin rayuwar ɗan adam, tasiri ne a cikin littafin ɗan adam da ake rubuce ayyukan da yake aikatawa. Saboda me? Idan suka taru sannu-sannu za su zama wani al'amari wanda ta iya yiwuwa mutum su zamanto mishi damuwa. Sannan kuma galibi ganin su a ƙanana ɗin nan yakan bayu zuwa ga mutum ya doge akan aikata su, ko bai ɗauke su a bakin komai ba, ya ci gaba da aikatawa yau da gobe, saboda yana ganin laifi ne ƙarami ba babba ba. Shi sa da dama mutane da yawa za su halaka ko sun halaka saboda irin ƙananun laifuka da suke aikatawa yau da gobe, ba sa mai da hankali a kansu, ballantana su yawaita neman tuba da gafara daga Allah Maɗaukakin Sarki akan waɗannan laifuka, sai su taru su girma su zamanto babban al'amari. Shi sa a wani gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalin sahabbansa ya ce: iyyakum muhaqqarati dhunub fa innahunna yajtami'na 'ala ar-rajuli hatta yuhliknahu. A hirɗinku da laifuka waɗanda a zahiri ba a ɗaukan su a komai, ba a ganin cewa manya ne, ku sani cewa a hankali a hankali suna taruwa wa ɗan adam har ya zamanto sun halakar da shi. Wannan hadith Imam Ahmad da Imam Tabarani Suka fitar da shi, kuma Imam Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi. Don haka dai, yar uwata, wannan hadisi shine zai zamanto mana abin da za mu bincika, mu duba, mu ga menene abin da malamai suka tattauna a ƙarƙashinsa, saboda ya zamanto mana wata fitila da za ta haska mana abin da ya shafi yau da gobenmu a cikin rayuwa. Abu na farko da za mu duba ko za mu kalla a cikin wannan hadisi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Nana Aisha gargaɗi da a hirɗinta da aikata ƙananan zunubai. To wai shin menene zunubi? Menene laifi da ya ce muhaqqaratil a'mal, laifuka waɗanda ake ɗaukan su ba komai ba, laifuka waɗanda ayyuka waɗanda suke na laifi da ake ɗaukan su ba komai ba? To mu sani cewa shi zunubi shine dukkanin wani aiki da mutum zai aikata alhalin Allah Maɗaukakin sarki ya mishi hani da ya aikata wannan laifin, ko kuma dukkanin wani aiki da aka ɗora mishi ko aka farlanta mishi ko kuma aka so ya aikata shi, amma ya bar wannan aiki ɗin ya tafi ya je yake yin wani abu wanda yake akasin haka. Wannan aiki magana ce ko kuma aiki ne da zai yi da gangar jikinsa. Wannan shine abin da ake cewa zunubi. Ma'ana dai saɓawa Allah Maɗaukakin sarki da manzansa, ko saɓawa umarni na shari'a cikin abin da aka ce mutum ya yi ya ƙi ya yi, ko abin da aka ce mutum ya hannu kuma ya ƙi ya hannu ɗin. Wannan shine abin da ake nufi da zunubi. Kuma zunubi, kamar yadda malamai da yawa suka tafi a kai, ya kasu kaso biyu. Akwai kaba'ir, manya-manyan laifuka waɗanda hani a kansu ya kausasa. Akwai kuma sagha'ir, waɗanda su ne ƙananan laifuka da an yi hani da su amma ba a yi kakkausan lafazi a kansu ba, wanda su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake magana a kansu a nan. To ya zan yi in bambance tsakanin manyan laifuka da ƙananan laifuka? Malamai suka ce shi babban laifi, ma'ana kaba'ir ko kabira kenan idan guda ɗaya, ana iya gane shi ne ko ana iya ganin alamarsa ne ta hanyar irin lafazin da aka yi amfani da shi a shari'ance gurin hani da wannan laifin. Ta iya yiwuwa Allah Maɗaukakin sarki ya alkawarin ukuba mai girman gaske, mai raɗaɗi, mai zafi akan wanda ya aikata laifi. Sai a ce wanda ya aikata kaza Allah ya tanada mishi ukuba mai girman gaske. Ta iya yiwuwa azaba ce mai zafi aka tanada wa ma'abocin wannan laifi. Ta iya yiwuwa Allah ya bijirar da haninsa, ya faɗi cewa ya yi hani da kaza, sai ce wanda duk ya aikata yana tare da fushin Allah Maɗaukakin sarki ko la'antar Allah Maɗaukakin sarki ko ma alƙawaranta mishi shiga jahannama. Suka ce duka waɗannan alamu ne da suke nuna manyan laifuka kuma suke bambance su a cikin ƙananan laifuka ɗin, kamar barin sallah da gangan da ganganci, hana zakka, bijirewa iyaye ko rashin yi musu da'a cikin abin da ba saban Allah ba, zina, luwaɗi, sihiri da sauran manya-manyan laifuka waɗanda suke a bayyane suke ƙarara. Allah Maɗaukakin sarki ya yi kakkausan lafazi a kai, ko kuma ingantattun hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun nuna cewa waɗannan manyan laifuka ne. Sai laifi na biyu, waɗanda su ne sagha'ir, kamar yadda na faɗa, su ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake magana a kansu anan. Malamai suka ce as-sagha'ir su ne dukkanin wani abu da aka yi hani da shi wanda ba wancan babban ba, ma'ana ba a yi amfani da irin wancan lafuza na kausasawa a gurin hani ɗin da aka yi ko kuma alkawarin azaba ko ukuba ko sakamako da aka yi mawa wannan mai laifin ba. Shi kuma wannan yaka iya kasancewa cikin yau da gobe da yawa, wanda su ne suka fi yawa akan kaba'ir. Gaba da ɗan uwanka musulmi, a abin da ya shafi kasratul husuma, yawaita faɗace-faɗace, kullum kai kenan cikin faɗa da wannan, faɗa da wancan, sauraron riba idan ana yi, fuskantar alƙibla yayin biyan buƙata da sauran laifuka waɗanda an yi hani a kansu a shari'a amma ba a kausasa lafazi ko sakamako akan wanda ya aikata ba. Da haka maganan mu akan abin da ya shafi sagha'ir ne. Kuma dai a karo na farko ya kamata mu sani musulma wadda ta yi imani da Allah Maɗaukakin sarki takan yi taka tsantsan a cikin duk abin da aka ce wannan al'amarin sabon Allah Maɗaukakin sarki ne, kuma tana yin nisa da aikata haka ɗin. To amma ɗabi'a irin ta ɗan adam galibi yakan fi tsorata da barin abin da aka ce wannan al'amari ne babba Ya kuma ɗauka waɗannan ƙananan ba komai ba ne ba, sai ya riƙa haike musu. Kuma daga cikin irin a rashin alfanu da mutum zai samu wurin ɗaukan ƙananun laifuka ba komai ba, ko kuma irin abubuwan da za su haifar mishi na sakamako mummuna idan kin ɗauki ƙananun laifi kina ganin kaɗan kaɗan ne kina yi, to yana da wani mummunan tasiri da zai haifar miki a cikin rayuwarki ma ke da karan kanki. Daga ciki na farko akwai al-israr wal mudawama. Yin aikata wannan ƙananan laifuka ɗin kina ganin su a raine, za su gadar miki da cewa ki ci gaba da aikata wannan laifi kina ɗaukan sa ba komai ba. Sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa la saghirata ma'al israr wala kabirata ma'al istighfar. Yace laifi kankana babu shi idan ya kasance an dage ana aikatawa, ma'ana ya tashi daga ƙarami, saboda kaɗan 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 ya girma ya zama babba. Kamar yadda la kabirata ma'al istighfar, shi kuma babban laifi idan an nemi yafiya, an tuba ga Allah Maɗaukakin sarki, an nemi Allah Maɗaukakin sarki ya gafara, to sai ya kasance an waye gari wannan babban laifin ya tafi. Da haka matsala ta farko ko mummunan sakamako na farko da zaki samu idan kin ɗauki ƙananun laifuka a matsayin lallai ƙananun ne ba za su yi miki illa ba, to za su gadar miki da sabo, ki saba da aikata su ba tare da kina jin wani abu ba. Abu na biyu zai kasance illa a gare ki shine tun kina yin aikin kina ganin cewa a sabon Allah ne, kina jin kunyar a ganki a kansa, kina jin baki saba da shi ba, to yau da gobe kina wannan israr da mudawama ta bi jikinki, sai ya kasance aikin kin ɗauke shi ba komai ba. Wasu har ki riƙa gani suna alfahari da laifin da suke aikatawa tare da sanin cewa sun san laifi ne. Ai wance na ci mata mutunci, ai na zazzage ta, ai na keta mata alfarma, ai na yi kaza, ai na yi kaza. Ko kuma mutum ya aikata laifin amma bai ji kodar a jikinsa ba, bal ma ya riƙa farin ciki da cewa ya aikata wani abu babba da yake ganin cewa ko na kwato wa kansa yanci ko na wani abu makamancin haka. Yawaita zagi akan harshe, yawaita tsine-tsine da la'ance-la'ance da shiga hakkin musulmi dan uwanka ko kuma abin da ya shafi kai ma karan kanka. Don haka in kin saba da aikin kin raina sa, to sai ya zamanto me baki ɗauke shi a bakin komai ba, har ya zama miki jiki. Watakila ma in kin aikata sai ki riƙa jin farin ciki na cewa kamar kin yi wani abu ne na abin a yaba miki. Abu na uku na illa shine sai ki dawo kuma kina ganin aikin kaɗan ne saboda kin raina shi, kina ganin laifin ba mai girma ba ne ba. Shi kuma duk sa'ilin da ɗan adam zai raina laifin da yake aikatawa, zai ga wannan sabo ba wani sabo ba ne mai girman gaske, to zai zamanto babba ne a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa shi mumini har kullum yana ganin laifin da yake aikatawa ne kamar yana zaune ne a ƙasa, ga wani ƙaton dutse a sama ana riƙe da shi, kai ka ce za a sake wannan dutsen ne ya faɗo ya zamanto ya halaka sa, ya rugurguza sa. Yayin da shi kuma fajiri wanda yake ya riga da ya saba da sabon Allah Maɗaukakin sarki, yana ganin zunubinsa ne kamar ƙuda ne da yake yawo a gefensa, yana kai kawo, bai fici lokaci guda ya ɗaga hannu ya kaɗe wannan ƙudan ba, saboda tsabar yadda ya raina aikin da yake aikatawa na saɓon Allah Maɗaukakin sarki. Shi sa ɗaya daga cikin magabatan wannan al'umma yake cewa kada ka kalli sigarul khati'a, ma'ana kar ka kankanta ko kar ka kalli kaɗan ɗin laifin da kake aikatawa, ka kalli girman wanda ka saba mawa. Subhanallah. Ma'ana kar ki ɗauka cewa idan kin yi laifi, wannan laifin da na aikata to shi kenan kawai dan dai na ɗan zauna ana gulman wancan na saurara, ba laifi ba ne ba. To shi kenan dan na an ɗan zage ni, ni ma na rama zagin, ba laifi ba ne ba. Kar ki kalli wannan, ki kalli girman wanda kika saba mawa din a cikin wannan abun da kika aikata. Wannan shine zai sa sai ki ɗauki laifin a matsayin babba. Anas bin Malik radiyallahu anhu, hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa da Allah mu tattaro hankulanmu mu kalli wannan misali da Anas bin Malik ya buga misali da shi a matsayin shi na sahabin Annabi. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da wa suka yi rayuwa? Tabi'ai, waɗanda ɗalibansu ne, renansu ne, Tarbiyyarsu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin a karni wata al'umma da za su rayu su ne waɗanda suka rayu da ni, sai wanda suka biyo bayan su, sai wanda suka biyo bayan su. Ma'ana dai ina so mu tunatar da junanmu cewa waɗannan mutane da Anas yake magana a lokacinsu sun fi mu da muke rayuwa a yanzu alkhairi a matsayin tabi'ai, ɗaliban manzon Allah sallallahu, ɗaliban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma Anas bin Malik yake cewa, ya ce ku kuna aikata wani laifi ko laifuka ne a yanzu da kuke ganin ƙanƙantarsu ko kaɗan ɗinsu bai fi kamar kaurin silin gashi ba, amma mu a lokacinmu in muka aikata wannan muna ɗaukansa ne daga cikin manya-manyan laifuka. Subhanallah. Anas yake gaya ma wa almajiransa ko mutanensa da suke rayuwa da su a wannan lokaci. To ina ga rayuwarmu ta yanzu, yadda mutane musamman mata mun ɗauki gulma ba komai ba, mun ɗauki rantsuwa akan ƙarya ba komai ba, annamimanci haɗa tsakanin wance da wance da niyyar ɓata tsakaninsu ba komai ba, ghiba ba komai ba, ƙyafice da izgili, sanya suna na banza duk ba ɗauke su a matsayin komai ba. Ana ganin wasu al'amura ne na yau da gobe, kawai wata hira ce, wata raha ce, wani abu. To mu gani irin girman da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suke ɗaukan ƙananun laifuka, to ina ga manya. Wannan abin da ya shafi ma'anar zunubi kenan, da kuma abin da ya shafi zunubi ɗin kashi nawa ne shi karan kansa. Sannan kuma idan mutum ya raina laifi, ya raina zunubi, me yake gadar masa a cikin rayuwarsa? To a ɓangare na gaba sai mu ga kuma akwai wasu dalilai da suke haifarwa da ɗan adam yake fadawa cikin saɓon Allah ga baki ɗaya, ba ma maganar bambance ƙarami da babba ba, a'a saɓon Allah ɗin karan kansa akwai wasu dalilai da suke haifarwa da ɗan adam da yake fadawa cikin wannan. Allah ya kiyashe mu. Daga cikin dalilai akwai rauni na imani da Allah Maɗaukakin sarki da kuma jahiltar Allah Maɗaukakin sarki a matsayinsa na Allahn da ya halicce mu kuma mabuwayi gagara misali gagara badau, wanda yake da sakamako kuma yake lissafa abin da zai yi sakamako ɗin a kansa. Idan ya kasance akwai raunin sanin ki ga Allah Maɗaukakin sarki, akwai rauni na fahimtar waye Allah. Wata za ta yi mamaki ta ce yaya za a ce akwai raunin fahimtar waye Allah bayan na san shi ya halicce ni? Ba irin wannan raunin nake nufi ba, ina nufin rauni na rashin sanin sifofi na Allah Maɗaukakin sarki, rashin sanin yanayi da zai tabbatar miki da zai ƙara bunƙasa miki imaninki da ganin buwaya da ɗaukakar Allah Maɗaukakin sarki a zuciyarki. Wannan sai ya gadar miki da me? Za ki haikewa abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya hani da a yi su, za ki ƙi yin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni ɗin da a yi. Da haka idan kina so ya zamanto kin samu katanga, kin samu rigakafi da kariya akan saɓawa Allah Maɗaukakin sarki, to dole ne ki riƙa ƙoƙarin bunƙasa iliminki na sanin Allah Maɗaukakin sarki. Ki riƙa tuntuntuni a cikin zuciyarki akan halittun Allah, ki fara daga kanki ke a karan kanki. Allah ya samar da ke daga babu, ya halicce ki mataki-mataki, irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin yadda ake samar da halittar ɗan adam a cikin cikin mahaifiyarsa. Hadisi ne sananne wanda galibi mun yi shi tun a islamiyya. Wannan hadisi kaɗai idan ka zauna ka kalla, kai tunani a cikinsa, za ka gane ɗan adam kai ba komai ba ne ba. Kai ɗin nan baka fici cewa idan ka saba wa Allah Maɗaukakin sarki ya kwamushe ka cikin ƙiftawar ido ba, ka zamo babu kai, ka zama labari. Ka zamanto Allah ya juya maka, ya lalata al'amuran da suke cikin rayuwarka, ka kasa jin daɗin rayuwa. Mai sauƙi ne a gurin Allah, sai ya ƙara maka tsoron Allah, domin ka san kai ɗin nan ba komai ba ne ba illa wanda aka halitta, kuma a koyaushe za a iya saukar mishi da azaba akan abin da ya aikata, kuma sakamakonsa yana nan a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Ka tuna ranar alƙiyama da abin da yake cikinta na tashin hankali da firgici. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Subhanallah. Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan ayoyi yana kawo mana wani hoto da hankali zai iya hararowa, amma tunani ya gaza karɓar wannan al'amarin.
Ta fannin wani irin tashin hankali ne ba za ki iya halartuwa ba, ba zan iya halartuwa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana irin yanda Allah Maɗaukakin sarki zai jijjiga bayi ranar gobe kiyama da tashin hankali da tsoro da firgici da za su tsinci kansu a ciki, har ya kai matsayin da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa mace wadda take shayar da abin da take shayarwa, ku duba ƙauna da take tsakanin ɗa da mahaifiya irin wannan lokaci da uwa take tattaro duk wani jin ƙai da tausayi da rahamata ta ɗora akan ɗanta, amma za ta aje shi ta ƙara gaba ta kai ta kai. Ranar da mai ciki za ta haife abin da yake cikin cikinta saboda azaba, za ka ga mutane kamar suna maye, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba maye suke yi ba, azaballahi shadid, azabar Allah ce mai girman gaske, azabar Allah ce mai raɗaɗi saboda tashin hankali da aji. To ki riƙa halarto irin waɗannan suwar da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar, hoto da hankali zai iya halattowa na irin yadda Allah Maɗaukakin sarki zai zamanto ya buwayarsa ta tabbata a ranar gobe kiyama. To lallai za ki ji tsoro. Ki halarto cewa duk abin da kika yi Allah zai miki hisabi a kai. Ki halarto damƙa Allah ta daban ce, inna batasha rabbika la shadid. Duk ki riƙa kawo wa kanki irin waɗannan al'amura, ki gane cewa Allah da kansa ya ce wa iyaya farhabun. To sai ki shiga taitayinki, ki dawo ki zauna da Allah lafiya, ki kauce wa duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hani da ki, ki kuma aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya miki umarni da ki. Da haka abin da dai nake so in ce, sababi na farko da yake haifarwa da mutum sabon Allah da yawaita shi a cikin rayuwarsa shine rauni na imani da kuma rashin ganin girman Allah Maɗaukakin sarki. Sababi na biyu shine sha'awa-sha'awe da son zuciya da biye wa son rai irin na ɗan adam. Mu sani cewa Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci ɗan adam ya halitta mishi wasu soye-soyen zuciya da ƙawace-ƙawace da zuciya take so ta ga tana aikata su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya ya nuna mana irin yanda ya sanya ƙauna ya kuma ƙawata wa ɗan adam a cikin zuciyarsa wasu abubuwa waɗanda suke ado ne da ƙawa na rayuwar duniya. Hubbud shahawat minan nisa, na daga mata, wal banin, na daga 'ya'ya, wal qanatir al muqantara, dukiya da abin da za a tara, min zahabi wal fiddati wal khayl al musawwama. Allah ya faɗi nau'i ko dangi daban-daban na abin da ɗan adam yake da buri, yake ɗaukarsa a matsayin ƙawa ta rayuwar duniya idan ya same shi, abin da ya shafi azurfa, abin da ya shafi gwal, abin da ya shafi dawaki, za mu iya cewa yanzu a zamanance abin da ya shafi ruwan kuɗi da mutum zai ajiye, motoci, wasu ababe makamanta wannan waɗanda suke ƙawa ne da ado na rayuwar duniya. To idan ka biye wannan, ina tabbatar miki da cewa lallai za ki faɗa cikin sabon Allah. Idan har baki yi mawa wannan buri ko wannan kwaɗayi ko wannan son zuciya naki control ba, kin sa mishi burki, to lallai za ki faɗa a cikin sabon Allah Maɗaukakin sarki. Don haka abin da ya shafi sha'awa da buri na rayuwar duniya, ɗan adam ya yi ƙoƙari ya sama wa zuciyarsa birki da linzami, domin in ya sake ta, innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ita dama rai tana jan mutum ne ta kai shi zuwa ga aikata abubuwa waɗanda suke munana, sai fa wanda Allah ya mawa rahama, sai wanda Allah ya ji kai, ya ba shi iko, ya kiyaye zuciyarsa, ya kare sa, sannan ya ba shi dukkanin dama da zai yi wa kansa birki wurin aikata wannan abu. Don haka babban magani na abin da ya shafi sha'awa da burace-burace shine kula da komawa baki ɗaya da ɗaukar rayuwa cankacakak ki koma da ita a cikin Alƙur'ani, ta hanyar karanta sa, ta hanyar sanin ma'anarsa, ta hanyar tuntuntuni a cikin ma'anoninsa, ta hanyar aiki da shi, ɗaukan shi hukunci na rayuwa, tsari na rayuwa da zaki bi gurin gudanar da yau da gobanki. Shi sa Allah madauki sarki ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Alqur'ani waraka ne. Idan ciwon sha'awa ya dame ki na son ki sabawa Allah madaukakin sarki cikin wasu al'amura da Allah ya hane ki da ki yi, to ki maganin wannan ciwo da Alqur'ani, domin Alqur'ani waraka ne. Zan dakata a nan saboda lokacin da aka ɗiba wa shirin ya ƙare. Insha Allahu ta'ala a shiri na gaba za mu ci gaba da ɗorawa. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.